أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موسوعات مدرسة المكة في تفسير جزء نبي تفسير عبد الله ibn Abbas. Wannan littafin a cikin sa za mu karanta, littafi ne na Wahabiyawa wanda cikin ikon Allah da yardar Allah za ka samu haƙiƙa tana bayyana a ciki a harshen maƙiyi. Gaskiya tana bayyana a harshen maƙiyi. Wani lokaci Allah zai matse shi, dole ya faɗi gaskiya, ko ya ƙi ko ya so. Wani lokaci ya san ya faɗa ɗin, wani lokaci bai san ba kuma ya faɗa. Duk yadda suka kai da rubuta ƙarya domin su rufe wancan haƙiƙa, aƙalla Allah sai ya ba da dama a wani guri kuma sun faɗi abin da yake haƙiƙa ne wanda zai rushe wancan. A wannan littafin za mu ga inda manzon rahama alaihi afdalu salatu wassalam cewa Ali, kai ne hadin wannan al'umma, kai ne mai shiryar da wannan al'umma a bayana. To wanda ya kasance shi zai shiryar da al'umma a bayan manzon rahama, shi ta ya ba zai kasance shi ne kalifan manzon rahama ba? Kowace al'umma tana da mai gargaɗi kuma tana da mai shiryar da ita. Ni ne mai gargaɗi, ni ne munzir, kai kuma kai ne hadin wannan al'umma wanda sai mutane sun bi ka shine suka shirya. Wanda yake da wannan muƙami ɗin shine muƙamin daga annabta sai shi, to ba za a taɓa samun kuma wani wanda yake ya hau shi ba. Amma sai ka samu mutane sun ɗauke shi sun watsa shi na huɗu. Na huɗun ma ana kici kici kici, wasu sun yadda wasu ba su yadda ba. Dole aka ɗora wa mutane suka yadda. Amma in ka koma littattafai za ka ga na huɗun ma da ƙyar aka yadda aka ɗora shi, aka ba shi na huɗun ma. Irin su Ahmad bin Hanbali ne suka dage dole aka sa Ali a na huɗun. Amma akwai wanda suka ce ina ba ma na huɗu ba ne ba ma, bai da ma muƙami. Salamullahi alaihi. Imam Ali alaihi salam shine khalifan manzon rahama. Babu wani khalifa bayan manzon rahama sai Ali alaihi salam da zuri'ar shi, wanda su ne masu shiryarwa a bayan manzon rahama zuwa tashin kiyama. Su ne saƙalain da Ƙur'ani da su. Bari mu karanta ruwayar a gurguje. A cikin wannan littafi na tafsir ya kawo ruwaya a shafinsa, ruwaya ita ne ta 3971. Haddasana wani wani wani, ya kawo isnadin shi. Ƙala yake cewa sana Mu'ad ibn Muslim sanar Harawi an Atta ibn Sa'ib an Sa'id ibn Jabir an Ibn Abbas ƙala, daga Ibn Abbas yake cewa lamma nazalat, yayin da wannan ayar da za mu karanta ta sauka, innama anta munzirun, lalle kai mai gargaɗi ne, wa likulli qaumin had, kuma kowace al'umma, kowace jama'a al'umma tana da mai shirya da ita. Kai mai gargaɗi ne, mun sauko maka da Ƙur'ani da wahayinsa, kai gargaɗi. Amma mai shirya da ita wanda shine alamin shiriya ɗin, kasancewa da shi shine mutane suna kan shiriya, to akwai wannan wanda shine hujjatullah, shine hujjar Allah fi ardihi, wanda duk wanda bai bi shi ba bai kan gaskiya, wanda duk wanda bai bi shi ba bai kan shiriya. Kai gargaɗi ga Ƙur'ani mun sauka ma, daga bayan ka ba wani annabi, kamar yadda annabi yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'd. Ba wani annabi ba annabi, amma kai Ali alaihi salam kai ne misdaq na shari'a, kamar yadda manzon Allah yake faɗa.
Yake cewa Ali, ku bi Ali a bayana, ku bi Ali a bayana, shine khalifa na, shine wasiyina da iyalansa, su ne a'imma 12. Wa wada'a sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, sannan sai annabi ya ɗora yadahu ala sadrihi, akan ƙirjin shi. Manzo Allah sai ɗora hannun shi haka akan ƙirjin shi, faqala, sai yake cewa ana munzir, ni ne mai gargaɗi. Wali kulli qaumin had, kuma kowace qaum tana da mai shirya da ita. Wa amma wa ama biyadihi ila, sai nuni zuwa ga wato ainihin hannun shi yayi nuni ila mankabi Ali alaihi salam, zuwa ga inda Ali alaihi salam yake zaune, annabi yayi nuni. Faqala, sai yake cewa antal hadi ya Ali, kai ne mai shiryar da mutane, ni ne mai gargaɗi, kamar yadda Allah ya ce cewa kuma kai ne hadin wannan al'umma din ya Ali. Bika yahdil muhtadun ba'di, da kai ne shiryayyu za su shirya a bayana. Duk wanda bai bi ka ba shiryayye ba ne ba. Kai ne hadin wannan al'umma din. Ta yaya wanda annabi zai nuna shi a saukar da aya, annabi ya ce ni ne munzir, kai ne hadi, da kai ne masu shiryuwa a bayana za su zama shiryayyu, kuma a ce yau an samu wani wai shine khalifa na ɗaya, Ali shine na huɗu. Akwai wani wanda zai gabaci Ali alaihi salam ya zama cewar ya tashi ya Ali ya bar hadi ya koma wancan shine hadi, wanda haka la ba zai yiwu ba, mustahil. Ali alaihi salam ba a gabata shi. Duk duniya babu wani annabi ko mala'ika da ya girmi amirul mu'minin alaihi salam banda manzon rahama alaihi abdullu salatu wasallam. Domin Ali alaihi salam shine nafsun rasul, shine wato ainihin da manzon Allah da Ali alaihi salam abu ɗaya ne. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Aliyu minni wa ana min Ali. Ali daga ni yake, ni daga Ali nake. To ta ya za a samu wani kuma ya zo a ce shi ya fi Ali, har ma ya zama cewar a rasa inda za a ɗaura Ali, ba ma na biyu ba, sai a kai shi na uku, na hudun ma da ƙyar. Wannan littafi ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda duk yanda suka kai da ƙiyayya da gaba da manzon rahama, da ƙiyayya da gaba da Ahlul Bait alaihi wassalam, amma Allah yana matse su a cikin littattafansu su faɗa abin da yake daidai, wanda zai ishara zuwa ga abin da yake gaskiya. Manzon rahama ce ni ne munzir, alkai ne hadi, duk wanda bai bi kan bai shirya ba. Annabi ya faɗa a cikin hadisansa, masalu Ahlul Baiti ka masalu safinatu Nuh, misalin Ahlul Baiti na kamar jirgin annabi Nuhu ne, duk wanda bai hau su ba, duk wanda bai bi su ba ya halaka, duk wanda ya ƙi su, ya ƙi ya hau ya bi su, ya karɓi addininsa a wajen su, ya halaka. Manzon rahama alaihi abdul salatu wasallam yake cewa al'umma ta haka za ta kasu kashi 73, ɗaya ce za ta tsira a cikinsu. Ce wannan ɗayar ita ce wacce nake kai da Ahlul Baiti na alaihi salam. Sai suka ce a wa ashabi, to wa ashabihi me yake nufi? Alaihi Abdul salatu wasallam. Ɗaya ce, ka san dai babu yadda za a yi duk firka ɗin da take cikin musulunci a ce dukkan, a ce wata firka za ta tsira, firka ɗin Ahlul Baiti ba ta tsira. Rundunar da Ali alaihi salam da shi da Hassan da Hussein da Ahlul Bait alaihi salam guda 12 suke jagoranta, wanda shi ne shi an ce babu yadda za ka ce wannan rundunar ba ita ce wacce za ta tsira ba. Babu yadda za a yi kowanne jirgi ya haye jirgin Ahlul Bait ya dilme. Ya hasali ma jirgin Ahlul Bait shine mai haihuwa kowane jirgi limewa zai. Masalu Ahlul Baiti fikum kamasli safinati Nuh Man rakibuha naja wa man takallafa anha garaka wa hawa. Wanda duk ya hau Ahlul Bait, don da duk ya riko da tafarkin shi'anci, ya riko da tafarkin Ahlul Bait alaihi wasallam, shine wanda ya hau jirgin da zai kai shi gaci, ba zai hau jirgin leda ba an je tsakiyar ruwa ya dulmiye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.